Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu ina cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na biyu. A gurguje ya zo ya kulle ƙofar gidan nasu, sannan ya shige motar cikin azama. Wani irin juyi da kan motar, kai ka ce wasan tseren motoci zai je. Kafin wani lokaci har ya ɓace mutanen unguwar da suka taru yanzu fiye da ɗazu. Sai mai da zance ake ana jajantawa haɗi da Allah wadai da matar Malam Sule, wacce neman kuɗinta shine tafi daratawa fiye da aurenta. Yana hanya Sadiq ne ya kira shi, da sauri kuwa ya ɗauka don yana buƙatar hakan. "Yauwa, please a shirya gadon ɗaukar marasa lafiya kafin na iso, please." Ya katse hanzarin Sadiq ɗin tamkar shi ne ya yi kiran. Hankali a matuƙar tashi Sadiq ya ce, "Waye bai da lafiya?" "Abba ne," Umar ya faɗa a taƙaice kafin ya datse kiran yana mai ajiyewar a gefe. Sadiq da ke ɗaya ɓangaren bai takura masa ba, shi ma ya shiga matuƙar damuwa. Da sauri ya tashi don samun wanda za su riƙo gadon. Cikin rahamar Ubangiji sai ga su a hospital ɗin, kamar yadda ya ce hakan ce ta faru, don already har an fito da gadon mashi ake jira. Cikin sassarfa aka fito da Abba daga mota zuwa kan gadon marasa lafiya. A gurguje kuwa aka wuce da shi emergency room. Tuni Dr. Sadiq ya fito musu da lab coat da kayan aiki da za a buƙata. Kafin wani lokaci sun dukufa kan Abba da ma sauran wasu doctors ɗin, ana bashi taimakon gaugawa saboda dogon suman da ya tafi. Kaɗan ya rage ta yi tuntuɓe, Allah ya kiyaye, nan ta afka ɗakin nas ɗin, don tun ɗazu take safa da Marwa a hankalinta ya ƙi kwanciya. Ba zato kuwa ta ji faɗuwar mutum ɗakinta. A razane ta juyo, ganin Saratu ce yasa ta ɗan saki ajiyar zuciya tana mai zama kan kujerarta. Cikin masifa ta ce, "Saratu, a wani shirmen ne yasa kika sa asirin mu ke dab da tonuwa?" Saratu ta ce, "Kin ji, na rantse miki da Allah Nas, ban san yana bayana ba, sai juyowa ne kawai na ga yana sharar hawaye tamkar an ɓalla famfo. Fuskar ta babu annuri kamar wadda aka aiko masa da saƙon mutuwa, shi ya sanya na katse layin da sauri. To amma me ya ce miki?" Saratu ta ɗan ja majina ta ce, "Buɗar bakinsa sai ce waye Allah ya isa ban yafe miki ba Saratu, kin cutar da mu, ba za mu taɓa yafe miki ba. Ashe zaluncin naki ya kai har haka? Ko a mafarki ban taɓa tunanin zaki makamancin wannan ba. Kuma wallahi ki sani, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mazuru ana shahu sai yayi. Ba zan yi ƙasa a guya ba, dole na sanar da shi dukkan tukun da kika kulla ke da shedaniyar da kuke waya shekara sama da 30." Yana gama faɗar haka ya juya cikin fushi ya nufi ɗakinsa don ɗaukar wayarsa. Ke na taƙaice miki labari Nas, tun da ya fara maganar hankali na yake a mugun tashi, ji nake yi duniya tana hautsina mini. Babban takaici na shine har yanzu ban fara cin moriyar abin da na binne shekaru 30 baya ba. Kai ni yau na ga ta kaina ni Saratu. Ta ƙarasa magana tana dafa kanta. Nas ta ce, "Kina nufin haka kika fito ba tare da ɗakin hana shi yin wayar ba?" Ta yi magana tana zaro ido cikin kiɗima. Girgiza kai Saratun ta ce, "Yaushe na ga ta zama? Bin sa ne ina ba shi haƙuri kamar wanda nake zuga shi. Haka ya ɗauko wayar ina laɓe ina jin sa. A lokacin duk wani dabara ta ta kwance. Tabbas da Allah ya sa ya yi magana a lokacin babu abin da zai hana asirin mu tonuwa. To haka na sake shiga ɗakin cikin ɓacin rai na ce, "Yanzu ba za ka haƙura ba? Sai ka ce mutanen farko saboda taurin kai." Kallo na ya tsaya yana girgiza kai ya ce, "Tsakanin ni da ke wa ya kamata a faɗawa hakan? Wato kin ga ban ɗauki mataki ba ko? Jira nake saƙon nan ya isa ga inda ya dace kafin na ɗauki mummunan mataki a kanki." Jin haka ya sake jefa ni cikin ruɗani da tashin hankali. Kin san dama yana ɗan dogara sanda saboda ƙafarsa. Ƙarshe zuciya ce ta ɗebe ni, na warci sandar tare da rima mai da rikima mai ita a tsakiyar ka. Da yake abin ya zo masa a bazata, tuni ya dafe kansa saboda tsananin zafin da ya shige shi.
Sannan kafar da ta ɗan tankwashe, sai gashi ya faɗi a daidai karfen gefen gado. Kafin na yi aune sai gani na yi jini ya fara malala ta kan ƙeyar tasa. Shi ya sanya ban yi wata wata ba na baro gidan da sauri, saboda na san yaron nan Maru yana hanya tunda ya ce ya zo. Kin kashe, kin kashe mu, kin kashe mu Saratu, Nas ta furta tana lafi tana dafa kanta. Tsautsayi, tsautsayi ne wallahi, Saratu ta faɗa ita ma. Wani mugun tsaki Nas ta ja mai cike da jan haushi ta ce, to wallahi ba za ta sabu ba, dole mijin nan naki mu nakasar da shi. Ta yi maganar cikin ɓacin rai. Saratu ta ce, nakasar da shi, shi zai hana ya faɗa? Kin san taurin kai irin nasa kuwa? Nas ta ce, ke da Allah ba kya gane abu sam wani lokaci. Zuwa za mu yi wajen bokan da ya saba mana aiki, boka na tsamiya, domin ya rufe masa baki ya daina magana kwata-kwata a rayuwarsa. Haka zai dinga bin mutane da ido ba halin ba damar da zai yi magana. Shiru Saratu ta bata ce komai ba. Can Nas ta katse mata tunaninta da faɗin, ko ba za ki iya ba ne? Saratu ta girgiza kanta ta ce, nazari nake yi. Kut, to tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Kin sani sarai idan asirin nan ya tono sai kin fi kowa cutuwa, dan ni nawa kaɗan ne aihe. Hankalin Saratu ne ya sake tashi, ta miƙe zumbar ta faɗi ta faɗi take, shirya maza, shirya mu tafi. Dan Allah wallahi baki ji yanda na sake faɗawa tashin hankali ba. Matukar ya farka ba zai fasa ƙudurinsa ba. Nas ta ce, haba ko kefa. Ta yi magana tana wucewa uwar ɗakin ta. Kafin wani lokaci ita ma har ta shirya, sannan ta sankamo tata jakar kamar ta wanzamai suka fito a gidan da gaugawa. A ɓangaren Dr. Umar kam, cikin ikon Allah suka samu nasarar gyara ciwon Malam Sule. Komai sun gyara masa tsaf, an shirya shi tsaf gwanin ban tausayi. Sai da aka gama ba tare da shawarar Dr. Umar ba, Dr. Sadiq ya sa aka mai da Malam Sule special room saboda samun natsuwa. Dr. Umar kamar zai masa magana ya fasa, don kar friend ɗin nasa ya ga kamar yana raina masa taimakonsa ne, musamman idan ya tuna ɗazu akan shiga mota, ba don Allah ya sa ya je da motar ba tabbas da za su wahala wajen neman abin hawa. Kafin hakan da ya tuna sai ya ji daɗi ƙwarai, don ba ƙaramin taimakonsa ya ba. Ba kowa a ɗakin daga shi sai Malam Sulan, gashi suna shirin komawa school, dama after Zuhr prayer za su koma. Waya sai ya ciro cikin fargaba da rashin sanin wace irin amsa za a bashi, ya lalubo lambar umman su. Da ƙyar da ya iya danna kiran saboda fargaba. Rintsa ido yayi kawai yana sauraron kiran ya shiga. Shiru lambar ta fara searching, can ya ji ta ce switch off. Wani maraya ajiyar zuciya saki yana mai mai da wayarsa aljihunsa, haɗi da shafa sumar kansa yana nazari. Shigowar Dr. Sadiq ya sa ya ɗago kai, bai ce komai ba. Da Sadiq ya ce, ka san fa muna da lecture 2 to 4, ya kamata ka zo mu je sallah sai mu fara shirin tafiya. Kafin nan ka kira Umma sai ta tsaya a wajen. Dr. Umar ya ɗan yi shiru kamar ba zai magantu ba, can ya ce, ba ta gida. Ya yi magana a taƙaice. Dr. Sadiq bai zurfafa da tambaya ba, ya ce, okay, bari na zo to. Nan ya je ya sako wata ya samo wata nurse Rukayya, matar tana da mutunci don ta ɗan manyanta ma. Ya zo da ita wajen Dr. Umar, sai ganin su ya yi. Kafin ya ce komai Dr. Sadiq ya ce, yauwa Anti Rukayya, za ki kula mana da abban mu kafin mu dawo, muna da wani uzuri ne mai ƙarfi. Nurse Rukayya ta ce, babu damuwa Sadiq, zan kula da wajen sai kun dawo. Yauwa, mun gode ƙwarai, Dr. Sadiq ya faɗa yana jawo hannun Dr. Umar su baro ɗakin. Haɗa fuskarsa da Dr. Umar ya yi, bai jawo ba sai ma daskarewa da ya yi a wajen. Ganin haka ya sa nurse ɗin ta ce, bari na jira ku a waje ku gama sai na shigo. Ok, Dr. Sadiq ya furta. Tana fita kuwa Dr. Umar ya ce, ce maka aka yi ba zan tsaya a wajen ba? Ya yi magana a zuciye don ƙaramin tsaki Sadiq ya ja, ya ce, da a ce ba mu da lecture mai mahimmanci ba zan ma fara neman wata ta taimaka mana ba. Ka sani sarai ranar nan mun daɗe muna jiran ta zo, yanzu idan ta subuce mana yaushe kake tunanin za mu sake samun wata damar? Ka san ba kamar sauran lectures ba ne ba da muka saba attending. Kar ka manta fa a kowane lokaci ana so mutum ya dinga amfani da damar da ya samu kafin ta kubce masa. Lallimshe ido Dr. Umar ɗin yana mai shafa lallausan gashin kansa da ɗayan hannunsa a ƙugunsa, ya ɗan cije lips ɗinsa ɗayan kaɗan A taƙaice ce, "Alright." Girgiza kai Dr. Sadiq yana yowa gaba. Haka shi ma Dr. Umar ɗin ya biyo shi. Nan suka bar ɗaki, ita kuma Nurse Rukayya ta shiga ciki don kula da Abba. Suna cikin mota babu wanda ya ce ma wani ƙala, saboda shi ma Dr. Sadiq ɗin wani lokacin akwai shan ƙamshi, sai dai bai kai Dr. Umar ɗin bane ba, especially da ya kasance ya fito daga babban gida wanda Najeriya kaf ta san da zaman mahaifinsa, Alhaji Tukur Malami. Dr. Sadiq yana da matukar ji da kansa, don ba ƙarya shi ma ƙarshe ne, gwani ne wajen kyau da iya ƙwalisa. Sai dai da ya haɗu da Dr. Umar, duk da shi ya fito daga ƙaramin ƙarfi, sai ya ga ya take shi nesa ba kusa ba. Oh, koya aka yi suka kasance abokai aminai? Asalin labarin nasa yana gaba, insha Allahu za ku ji ni a natse. Suka fito a natse suka fito a motar daga a natse suka fito daga motar. Bayan Dr. Sadiq ya yi fakin, suna ƙoƙarin rufe motar, suka ga wata irin kura ta taso daga can nesa da su. Wani irin wawan tsaki suka ja a take dukansu biyan, wato Dr. Sadiq ɗin da Umar ɗin, cikin jan haushi suke bin zugar motocin da suka yi kwambayo suna shigowa cikin university ɗin ta BUK. Daga can barin wata arniyar mota ce wasu daga cikin bodyguard ɗin mai tafiyar suka zo suka buɗe wa mai motar ƙofa. Cike da izza da takama na cikin motar aka fito da kafa ɗaya waje ana mai karkaɗa ta a hankali. Wayo Allah, kowa ya ga tsadar takalmin ya san tabbas an narka naira a wajen siyan shi, don ba ƙarya takalmin ya haɗu, naira ta yi kuka a kansa. Da yawa da ke harabar makarantar zuba musu ido akai kamar kullum, yayin da wasu ke ɗanyen kuskus kamar yadda aka saba. Dr. Sadiq da Umar kuwa bakinsu ne ya sake haɗuwa wajen furta "Fool." Haɗe da yin wani mugun tsaki suka kama hanyar faculty ɗinsu. Wanda ke cikin motar ne aka ƙarasa fitowa daga ɗaya kafar cikin tunƙaho da takama ya fito daga cikinta gaba. Sagir Abdullahi Umar Mai Fata kenan, mai ji da kansa da nuna isa akan dukiyar mahaifinsa Abdullahi Umar Mai Fata. Duk faɗin garin Kano babu wanda bai san sunan Sagir ba, saboda yanda aka san mahaifinsa dattijan arziki, kowa ya sani ya shaida za a iya jera shi a cikin manyan masu kuɗin Najeriya. Daga Sagir sai ƙanwarsa Safina, su kaɗai iyayen suka mallaka a duniya. Sagir yana wasa da naira ƙwarai da gaske, don duk wasu manyan clubs da ke faɗin Najeriya babu wanda bai je ba. Kazalika bai ɗauki talaka a bakin komai ba face makaskanci marar daraja. Sometimes ma yakan kira su da kaji kaji, don gani yake yi da an yi musu watsi za su sa baki su caccaki abin da aka watso musu, wato naira. A taƙaice dai Sagir Abdullahi bai da hali ko kaɗan. Yana final year ɗinsa ne a nan BUK ɓangaren business administration. Ya so fita waje karatu, iyayensa suka hana saboda sun san halinsa, ba lalle ya yi karatun ba ma, yana gaban su maya a ƙare bare ya yi nesa da su. Su kuma tun da daɗewa suka bar zaman ƙasar waje suka dawo ƙasarsu ta haihuwa, har suka haifi Sagir da ke Allah bai ba su haihuwar da wuri ba har na tsawon lokaci. To daga kan Safna haihuwar ta tsaya cak. Direct shi ma wucewa suka yi department ɗinsu cikin takun isa da nuna iko. A gurguje take ɗora sauran chips ɗin da suka rage daɗe da sauran tea ɗinsu kafin su fito. Ta san da sun zo tabbas, ko bata lokaci ba bata lokaci dole ta bi su, musamman ma da ta lura yadda suke ɗoki shiga university ɗin. Mira kenan. Ta ji an kira, an kwala mata kira daga can saman ɗaki. Da ƙyar ta haɗiye ɗan dankalin da ta ɗora a bakinta har tana shaƙewa, a razana ta ce, "Na'am." Ta yi magana tana miƙewa da sauri har tana haɗa hanya, kafin wani lokaci har taka matattakalar benen ta isa ga wanda ke kiran nata. Tana daga bakin ƙofa ta ce, "Jira kike yi mu ce miki ki zo ki kwasar mana files ɗinmu?" Mera ta girgiza kai da sauri ta ce, "Sorry, Aunty Shafa, ina niyyar zuwa kenan kika kira ni." Aunty Shafa ta ja tsaki haɗi da juyawa ciki. Mera da ke tsaye ta bi bayanta da kallo tana mamakin irin shigar da ta yi. Dama idan za a je university riga da wando ake tsukewa, ko kuwa kawai tsabar rashin sanin darajar kai ne da wulaƙanta addini? Bata samu wannan amsar ba, kawai ta faɗa ɗakin da sauri kar a ga bata shiga ba. Tana shiga ɗakin ana wurgo mata wasu takalma. Da sauri ta kalli gefe da aka jefo mata, Anti Jamila ce. Kafin ta yi wani tunani Ji ta ce, "Yi sauri ki goge mini takalmin nan kafin na gama rolling gyalen nan na kaina." Girgiza kai Mira ta sannan ta ɗauka tana mamakin shigar Anti Jamilan ita ma. Kowa ta tsuke kamar wadda za su shiga turaka. A gaggauce ta goge sannan ta aje mata gefe. Daidai lokacin har sun gama shirin su, sun gama fesa turare kafin suka yi nufin fita daga ɗakin. Ba su ce mata ƙala ba suka bar ɗakin gabaki ɗaya cikin taku ɗaya ɗaya, kowa yana murza ɗan ƙugunsa. Wata wawiya a jiya zuciya Mira ta saki tana mai jawo Ghana Must Go ɗinta da sauri. A gurguje ta canza kayan jikinta zuwa wata rigar da skirt da suka ɗan jima ba su dai koɗe can ba. Hijab ɗinta ta saka sannan ta tattare files ɗin da suka baza akan gado kafin ta biyo su da shi cikin sauri. Suna tsakiyar falo tare da mom. Ɗan dukawa Miran ta yi ta gaishe da mom ɗin. Mommy na jin ta kamar ba za ta amsa ba, sai can aka amsa mata a wulakance. Mira ta ja gefe ta tsaya tana jiran su gama sannan su tafi. Anti Shafa ce ta yi juyi gaban mom ɗin ta ce, "Ya kika ga kwalliyar tawa, mom?" Mom ta washe baki ta ce, "Ni na yadda da ku yarana, duk tsiya dole a sa ku a sahun first class." Ikon Allah. To, ma sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.